يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن بيانا للناس وهدى وموعظة للمتقين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، yau 7 ga watan 11, miladiya 2021, mun taru a wannan waje domin nuna godiyarmu ga Allah game da auren da za a ɗaura gobe. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi. Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan aure, kuma ya sa duk wani abu na alkhairi da ake fata Allah ya sanya a ciki. Wato magana ta gaskiya, wannan shi ne karo na na farko da zan tsaya a gaban a mimbari ma da sunan zan yi fadakarwa. Gaskiya in dai ba a cikin garinmu ba. To alhamdulillah. To alhamdulillah, faɗakarwar da za mu yi, za mu yi mata suna da hattara da 'yan fashin addini. Ba don komai ba saboda shi imani, kai za ka gina kayanka da kanka, kuma kai za ka kiwaci kayanka. Saboda dole sai ka tsaya ka yi taka tsantsan da shi domin ka samu ka kai kayanka gaban Allah. Gudun kar ka yi zagon kaya a hanya. Amma karatun namu zai fara daga suratul Naml, inda Allah subhanahu wataala yake cewa: "Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila."
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Masha Allah. Allah ya ce: "Inna hadha alqur'ana", lalle wannan alqur'ani, yaqussu ala bani Isra'ila, yana karanta wa bani Isra'ila, yana ba wa bani Isra'ila labarin akthar alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suke saɓani a cikinsa. Kar ka ɗauka iya aikin alqur'ani ya ga wa bani Isra'ila abin da suke saɓani a ciki, a'a. Kuma wa innahu lahudan, kuma lalle alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ne, tausayi ne, amma lil mu'minina, ga masu tsoron Allah. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, yaqdi bainahum bi hukmihi, zai hukunci tsakanin mutane da irin hukuncin sa na adalci. Wa huwa al-aziz, kuma shine gagarau, al-alim, masani. Sai ce: "Fatawakkal ala Allah", ka dogara ga Allah. Kai mai imani da alqur'ani, dogara ga Allah. Dalili: innaka ala al-haqqil mubin, domin kai ke kan gaskiya mabayyani. To Allah ya ce ka dogara ga Allah, lallai ka dogara ga Allah. Saboda daga farkon ayar, wannan banu Isra'ila da waɗanda suka zama ba mu'minai ba, ba za su barka ba. Ba za su barka ba, za su yi ta ƙoƙarin ganin sai sun raba ka da imaninka. Saboda haka kai kuma ka dogara ga Allah, kuma ka tsayu akan gaskiyar da kake kai, domin in ana neman gaskiya mabayyaniya, to a same ka akan Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu labari. Idan muka yi la'akari da karatun da Malam Abdulaziz yayi na wasu hadisai da sauransu, to ba abun mamaki ba ne. Domin Alƙur'ani yana ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana duniya, yana raye ake masa ƙarya. Yana raye yake faɗa ake canzawa. Ka shiga suratul Nisa'i, Allah yana ce mana: "Yaquluna ta'a."
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Annabi suna tare da shi, kuma za su zo su yi a wajen annabi ya yi karatu a gabansu suna wajen. In an Yi magana kuma su ce ta'atun, ai mu kan mun yi biyayya. Idza barazu min indika, amma duk lokacin da suka bar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayyata ta'ifatun minhum, kwana suke yi, to kwana suke yi da daddaren nan suna ghairar ladhi taqulu, canja maganar da Annabi ba shi ya faɗa ba. Kuma washe gari za su dawo wajen Annabi, kuma suna tashi aka yi a wajen Annabi da daddare su koma su zauna su canja. Allah ce wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah subhanahu wataala yana rubuce duk abin da suke canjawa Annabi da daddare da suke kulla. Amma fa'ari anhum, kaura kai gaban su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, domin wa kafa billahi wakila. In ana neman abun dogaro, Allah ya isa abun dogaro. Allah subhanahu wataala yana ƙara ba mu labari a suratul An'am: wa man azlamu aw qala uhiya ilayya.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah subhanahu wataala yana ba mu labari. Ku kalli wannan aya da wacce ta gabata, duk fa a lokacin Annabi abun ke faruwa. Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, fiye da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ya kago ƙarya ya ce Allah ya ce, aw qala, ko kuma dai cewa yayi uhiya ilayya, ana ma min wahayi, an min wahayi, walam yuha ilayhi shay'un, alhali ba masa wahayin komai ba. Wa man qala, da kuma wanda ya ce sa'unzilu mithla ma anzala Allah, ni ma dan saukar da irin abin da Allah ya saukar. Ga suna wanda ya kirkira Allah ƙarya, ɗaya ce ya masa wahayi ba yi ba, ɗaya ce kuma zai saukar da abin da Allah ya saukar. Wannan category su ɗaya, ba wanda ya kai su zalunci. Kuma duka hakan fa ya faru a lokacin da Annabi yake raye. Akwai masu cewa an musu wahayi, akwai masu jingina wa Allah ƙarya alhali yana raye ana masa wahayin na gaskiya, akwai kuma masu cewa su ma za su zo da irin abin da annabin ya zo da shi. Allah ya ce walau tara, da zaka ga, idh zalimuna, lokacin da azzalumai, fi gamaratil mauti, suke cikin magagin mutuwa, wal malaikatu, ga kuma mala'iku, basitu aydihim, sun mika hannayensu gare su, suna ce musu akhriju anfusakum, ku fitar da ranku da kanku ku ba mu. Gashi kuma ba dan adam bai san inda ran yake, kuma an ce sai ya fitar. A yau kuma a yau to zauna za a sa kanka muku da azabar huni, azaba mai wulakantarwa, saboda bima kuntum taquluna ala Allah, abinda kuka kasance kuna faɗi wa Allah ghairal haqqi, na ba gaskiya ba. Kuntum, ko kuka kasance, an ayatihi, game da ayoyin Allah, tastakbiruna, kuke girman kai. To jama'a ku kalla, wannan abun ya faru a lokacin da wahayi ke sauka, Annabi ke rayu. Yau kuma idan ka kalli shekarar hijira, ana cewa muna 1443. Sannan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihi ya yi hijira, ya zauna shekara 10 a Madina kafin ya yi wafati. Idan ka cire shekara 10 zai baka shekara na 1433. To ka duba tsawon zamanin tun lokacin Annabi fa kewa Annabi ƙarya, balle zuwa yanzu kam yana raye fa ke masa ƙarya. Kuma ka duba, ka kalli banu Isra'ila, mutanen Annabi Isa, abinda tarihi yake gwadawa, tsakanin Annabi Isa da zuwa Annabi Muhammad bai wuce shekara 500 da wasu abubuwa ba. Sannan kuma su suka samu gatan samun kusan annabawa uku a jere. Ga Annabi Zakariya, ka san shi ya yi na Maryam, har ya ga abin da ya gani a wajen ce addu'a Allah ya bashi da Allah ya bashi Annabi Yahaya. Ga ita kuma da Maryam ta haifi Annabi Isa, ya ga annabawa da kusan a jere guda uku. Sannan gaba ɗaya matan su da Annabi Muhammad bai wuce shekara 500 da wasu abubuwa ba, amma suka bar addini. Mu yanzu muna tinkara 1000 da wani abu. A shekara dole ka ɗaura bel, ka ɗaura imaninka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alam yani lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam yani, ashe lokaci bai yi ba, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum, zukatansu su yi tawali'u, su samu nutsuwa, li dhikrillahi, da ambaton Allah, wa ma nazala min al-haqqi, da abin da Allah ya saukar. Wala yakunu, kada su zama, kallazina utul kitaba min qabl, kamar wanda aka bai littafi gabanin su, fa qala alaihim al-amru, sai aka samu tsawon zamani, shikenan, fa ƙasar qulubuhum, sai zukatan ta gashi. Shi ga mu da muke tunkarar shekara 1000 da wani abu, aka ga dole sai an yi aiki. Idan mutane ba garin aiki za su yi wajen raba ka da imanin kai ma sai ka tsaya tsayin daga domin ka tsare imaninka. Ka duba su Annabi Musa alaihi salam, shekara kawai tafiya ne kwana 40, amma kafin ya dawo faraja Musa ila qawmi gadwana asifan qala ya qawmi alam yajidukum rabbukum wa'dan hasana alaikum. Kaga kwana 40 ne, amma abu har ya musu tsayi. To wannan magana da muka ce na hattara da yan fashin addini za su zo maka ta hanya uku. Hanya ta farko, ƙwararrun munafukai wanda suka goge a munafurci kuma ba wanda ya san su, ko da suka zauna da annabi ba bai san su ba, Allah kare ya san su, kuma har yanzu suna da. Kashi na biyu, munafukai ne wanda an san su, suna nan suna kai kawo a cikin musulmai, an san kuma munafukai. Kashi na uku kuma, wannan ƙungiya ta Ahlul kitabi da suka yi rantsuwa sai su raba ku da littafin Allah. Akan kashin farko, Allah subhanahu wataala ya ce mana man hawlakum min al-a'rab.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man hawlakum, daga wannan da suke daura da ku, min al-a'rab, ne daga Laraba, munafiqun, akwai munafikai. Wa min ahli al-madina, har a cikin Madina akwai munafikai, kuma ba za a rasa su a taron nan ba. Maradu alal nifaqi, sun kware, sun kai makura wajen gogewa cikin munafurci, amma la ta'lamuhum, ba ku san su. Allah ce la na'lamuhum, mu muka san su. Kuma idan ba su tuba ba, sanu'adhibuhum marratayn, da sannu za mu azabtar da su tun a duniya, marratayn, su biyu, sun mai rabu sannan kuma a mayar da su ila azabin azimin, zuwa ga wata azaba mafi girma. Kuma kan su Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a suratu Muhammad: am hasiba alladhina fi qulubihim maradun.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أسرارهم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce am hasiba alladhina, shin suna zato ne waɗannan da fi qulubihim, a cikin zukatansu akwai maradun, cuta ta munafurci, cewa Allah yukhrij Allah, Allah ba zai taɓa tona asirin ya fitar da adghanahum, kulle-kulle da makirce-makircen da suke mu'minai ba. Allah ce wa sha da mun gana la ayyaka da mun gana maka su ma'aikin Allah wala rabta, ko tabbas za ka gane su bisima da alamomin su. To ga alama wala ta'rifannahum, kuma lallai za ka gane su a yanzu ma ga alamar fa ga nuna tawkidin thaqila, tabbas za ka gane su fi lahanil qawli, cikin tuntuɓen harshe. A kalli kalmar lahan, Allah da larabci tana cikin al-mushtarakul lafzi, wato kalmomi mai harshen damo, ma'anarta guda biyu. Lahan tuntuɓen harshe, tuntuɓen harshe. Idan ya yana yi yana yi da kana masa daga ya faɗa sai ya bayyana cewa munafiki ne, sai a gane shi ga wata Allah ya faɗa. Ɗaya ma'anar lahan ɗin kuma ƙwarewa a wajen zance, ƙwarewa a wajen iya magana. In ya zo yana faɗa, yana faɗa, wa za ra'aita tujibuka ajsamuhum ko wa yaqulu tasma ka'annahum khushubun. Shi ma in yana magana, in ka ga mutum ga daɗin baki amma ba aiki, ɗora masa fashin ba. Yi ƙoƙari ka raba kanka da shi domin ka samu imanin ka tsira. Amma mu kalli ayar gaba ɗaya ƙarshe, sai Allah ya iltifati.
Ana magana akan munafikai, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum. Allah yana sane da ne. Sai aka dawo da lamirin kanku. Kenan wannan mu'amala da kuke yi da su, Allah yana sane da ayyukanku, za su iya tasiri akan aikinku. Ke ma kalli gaba, Allah ya ce wala nabluwannakum, tabbas za mu jarabce ku. Kenan za su yi tasiri akan imaninku, za su yi tasiri akan ayyukanku, za su yi tasiri a cikin addininku. Allah ya ce za mu jarabce ku tabbas har sai mun bayyana masu ƙoƙari an gansu, mun bayyana masu haƙuri, sannan za mu binciki labaranku, bayananku da ɗabi'anku da labaranku duka a wannan mimbari ko irin ta makamanciyarta. Wataƙila an yi malamai da yawa wanda yanzu suna rayuwa ba sa hawa mimbarin ko ba a jin sunansu, an manta da su. Wataƙila kuma an yi da yawa wanda sun bar duniya, ko yau kai imani da Alƙur'ani sai ka ji ana faɗan labarinsu, sai ka ji ana faɗan sunansu, la'alla saboda aikinsu kuma suna da imaninsu. Kai ma sai kai ƙoƙari. Kashi na biyu, munafukan da aka sani akan su, Allah subhanahu wataala yake cewa yahlifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يكن خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Mukalli da ne yahlifuna billahi lakum, za su ke rantse muku da Allah. Kenan an san su, amma an san su. Allah yake ba wa annabi da jama'arsa labari, sakonsa, cewa in sun zo su rantse muku da Allah, ya ga an san su, su sanannu ne kuma suna cikin mu'minan kuma har gobe, dan ba gazawa ba ne zama da munafukan. Haka Allah subhanahu wataala ya shirya, za ku zauna da su kuma ba wanda kai da su, sai kai ƙoƙari ka tsare imaninka. Sai na ƙarshe kawai abin da za a ce musu shine kashedin da Allah subhanahu wataala ya yi wa duk sauran munafukai da yake faɗa a cikin suratul Ahzabi da cewa la illam yantahi almunafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
In ne ba su tuba hakan zai faru da su. Allah subhanahu wataala zai bayyana su a gansu kuma ba su zan shigowa cikin mu'minai ba. To a nan ne sai Allah subhanahu wataala yake ba mu labari wa laqad qalu kalimatul kufri, alhali haqiqa sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba da Islami, kuma sun kafirce bayan da su musulmai. Wa abu sun yi yunƙuri, sun himmatu bima lam yanalu, da abin da ba za su samu ba. Burin duk wani munafiki a cikin musulunci shine ya raba kan musulmai,
ya ga ya raba kan mu'minai, ya ga ya raba kan musulmai,
ya shiga tsakanin almajirai da malamai. Shi ne burinsa. Kuma Allah ya ce ba zai cika wannan burin ba, samu ba.
ba zai
Amma da kuma ba komai yasa suke kyamatar su ga musulmai ko suke kyamatar addinin Allah ya tabbata ba, kawai fa illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Allah ya wadata su da lafiya da jin kai
da iya magana da wanzuwa
a cikin mu'minan, shi ne kawai wadatar da suka samu. To Allah subhanahu wataala ya ce tun da an san su,
fayyatu, in suka tuba, ya ku khairan lahum, hakan alkhairin nasu.
Wayyata idan suka bijire suka ce za su ci gaba da wannan munafurci, to yu'adhibuhum Allahu azaban aliman, tabbas Allah zai ɗaura azabtar da su azaba mai radadi fi duniya, tun a duniya, wal akhirati, har ma da lahira. Malam kuma idan hakan ya faru, ba su da fil ardi, duk faɗin ƙasar nan, duk faɗin duniyar nan, min waliyin, wani majibinci da zai jibinci na su, wala nasirin, balle mataimaki. Wasu ne sanannu. Har Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum Su har annabi yake musu da shi kuma ba za su hakura ba, sai sun raba ka da naka imanin, sai dai in ka tsaya.
ala qabri. su ma suna
Kashi na uku sunan da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labari, ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Al-haqqa bil batil, menene dalili, me yasa kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya, wa taktumuna al-haqqa, kuma ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani? Wa kuma suka ce ta'ifatu, wani ɓangare, min ahlil kitabi, daga wanda aka bai wa littafi a gabaninmu, cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku je ku yi imani da abin nan da aka saukar wa mu'minai. Su ma sun yadda guda da aka saukar wa mu'minai. Aminu billazi unzila, da wannan abin da aka saukar wa mu'minai. To kafiri ma da Qur'ani kada aka saukar wa mu'minai, to kuma kana da wannan sallah kana jira a inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu thalathan ko watan da hari a farkon yini, farkon lokaci ku shiga ku yi imani da kamar mutanen kirki, amma a ƙarshe ku akhira ku kafirce a ƙarshe, la'allahum yarji'una, da fatan za ku yi nasarar juyar da su kuma ba su da addinin su na gaskiya. Idan musulmi mumini yana tsaka da wuya,
Sara daga ɓangarori guda uku.
Mutumin da wata kake da tan mutumin kirki ne, kana ganin babu kamar shi, kana tare da shi a addini, wata kila munafiki ne sai yake raba ka da imani. Ga kuma munafukai suna nan a cikin ku masu yada jita-jita, wala awdahu khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum, suna nan suna ga kuma Ahlul kitabi da gefe suna nasu aikin. Kaga idan baka kaura ba, baka da tsayin daga ba, an ta wada amalukum wa antum la tashkuruna. Allah shi kyauta. To waɗannan in ka haɗa su ga baki ɗayan su kashi uku nan, sai Allah ya cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wa kazalika, kamar haka, ja'alna, muka sanyawa, da kulli nabiyyin, da kowane annabi, aduwwan, makiya, shayatin al-insi wal jinni, shaytanun mutane da aljanu, yuhi, suna yin wayo, suna yin ishara, ba'duhum, sashen su, ila ba'din, zuwa ga sashe, zukhrufal qawli, daɗaɗan zance, amma gururan nan. Law sha rabbuka, da ubangijin ka ya ga dama, ma fa'alu, ba za su aikata hakan ba. Amma fadharhum, rabu da su, wa yaftaruna, abin da suke kagawa suke jinginawa Allah. Wa tasga ilayhi, kuma domin ta karkata zuwa gare shi abubuwan da suke kagawa, afidatul ladina la yu'minuna bil akhirati, zukatan waɗanda ba su yin imani da ranar lahira, wa yarda, su yarda da shi, wa yaqtarifu, su ta kamfatan, ma hum muqtarifuna, abin da za su iya kamfata. Domin ka san shi wannan fagen wajen Alƙur'ani, kowa sai ya yaki abin da zai yaga, kowa sai ya yaki abin da zai yaga. In ka dan yaga sai ka ja layi, in ka yaga sai ka ja layi, sai ka fara fara da wanda bai yaki inda ka yaga ba. Allah subhanahu wataala ya ce a rabu da su. To bari mu yi misali ɗaya daga irin abu. Misali na farko da za mu yi guda ɗaya ne. Kenan dai muka kalli wannan ayoyin, Allah zai nuna aka zai nuna mana cewa musulmi yana tsaka mai wuya cikin abin da Balarabe yake cewa wai bainal mutrafa wasindan, ko gaban kura ma sai duk da kai ba za ka rasa masu kawo maka farmaki su ba ka da imani ba. Za mu yi misali ne akan kalmar hikima. Ko misali akan kalmar hikima da za mu yi, ba za mu yi ba ne da ma'anar hikima cikin Alƙur'ani, wannan kamar riga an gama. Dan yana ji akwai karatu da Sheikh Hassan Lawi da yayi wanda ya rufe da ayar da ta suratul Isra'i. Daga nan ba buƙatar mu ayi magana akan hikima cikin Alƙur'ani, sai dai za mu kalle ta da fiskoki guda biyu. Da farkon fari, abin da ake yi shi ne sai a ce maka kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Abu na farko da ake yi shine sai a ce maka wannan azafin da aka yi da wawo, alkitaba wal, wannan wawo sai a ce wai lil mughayara, wai ai ba ta nuna cewa, tana nuna alkitabu daban, alhikimatu daban. Domin da alkitabu shine da alhikimatu, sai ba za a kawo wawun ba. Abin da ake fara fara sai a ce ai wawun ɗin nan wai ita lil mughayara, kuma ya manta bai karanta Alqur'ani ba.
Dan ka duba Alqur'ani sai ka shiga suratul Anbiya, sannan yake cewa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Na gode ya rama. Ga wani ko laqad atayna Musa, hakika mun bai Musa wa Haruna al-furqana. Sannan aka ce me? Wadiya. Aka ce me? Wa dhikran lil muttaqin. Ina cikin ayan nan za mu ga al-furqan wa diya wa dhikr kulluha awsaf tuwaddihu wa tufassilu wa tubayyinu ma'ana at-taurat. Idan ashe wawun yana zuwa lil bayani wa tafsil. Domin dai ka san littafi ɗaya aka bai wa Annabi Musa, har ma Allah ya haɗa su ya ce wa atainahum
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
Kenan alfurqan shine wannan alkitabul mustaqim ne, adiyahu shine wannan alkitabul mustaqim ne, addikru shine wannan alkitabul mustaqim ne. Kuma harafin da ke tsakanin su da yawo. Abu na biyu da za mu yi magana a kai shi, duk duniya mutum na farko da ya fara fassara kalmar hikima da sunan hadisi shine Imamu Shafi'i. Kuma wannan Imamu Shafi'i an haife shi a shekara ta 150 bayan hijira, shekarar da aka ce Abu Hanifa ya mutu. Shekara 150 bayan hijirar ana karanta Alƙur'ani kafin a haife shi kenan shekara 150 ana karanta Alƙur'ani, ana fassara Alƙur'ani, babu wanda ya taɓa fassara kalmar hikima da sunan hadisi sai da yanzu. Mu ɗauko shekaru. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wafati ya sorry da ya hijira ya shekara 10 a Madina. A cikin shekara 150 muka cire shekara 10 za mu samu sauran shekara 140 ko? To shekara 140 nan bayan barin annabi duniya haka ake karanta Alƙur'ani, ake fassarawa, ba a taɓa faɗin kalmar hikima da sunan hadisi ba. Sai da Abubakar ya yi halifanci shekara 3, Umar ya yi shekara 10, Usman ya yi shekara 13, Ali ya yi shekara 5. In kara za ka samu 30. Ka haɗa ga 30 ga 10 da aka ce nabi ya yi shekara 40. In ka cire a shekara 40 ɗin nan a cikin shekara 150 za ka samu akwai shekara 100 da nawa? To sahabban nan da aka ce su ne alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin sun gama rayuwa ba a taɓa fassara kalmar hikima da sunan hadisi ba. Sannan sai aka samu shekara 110 ba a taɓa fassara kalmar hikima da sunan hadisi sai da aka haife shi. Sannan da ba daga haihuwar ta sai ya faɗa ba, sai ya girma ya ilimi, ya rubuta littafin al'umma da ar-risala ne wanda ciki wa fa'ala fa'alatahu allati fa'ala ko.
وهو من الكافرين.
Kuma hatta hadisi hikima ba hadisi ba. Hatta hadisi hikima ba hadisi ba. In kana so ka tabbatar da haka, ka je Bukhari, ka je ka kitabul ilm, ka je ka babul ikhtilaf fil ilm wal hikma. Ba zan karanta hadisin ba ne kawai. Hadisi ne kuma yana kyautar hoton sananne, kowa ya san shi. An ce manzon Allah ya ce la hasada illa fi ithnain, babu hasada sai cikin abu guda biyu. Na farko aka ce rajulun atahu Allahu malan fa sullita ala halakatihi fil haqqi. Na biyu sai aka ce wa rajulun atahu Allahu al-hikmata fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Kuma wannan kalmar atahu Allahu al-hikmata, ka duba sharhi duk duniya za su ce maka alqur'ani. Ba wanda har aka gama sannan aka yi hadisi ba ka rubuta hadisi, hikimar ma ba sunan hadisi ba. Hikima sunan ta ba hadisi ba. To yana daga cikin irin sassarfar imani. Kuma ga bayanin kamar Abdulaziz yayi nan kafin ya sauka, yake maganar, ana maganar wai a ce iyayen annabi na wuta ko da makamancin haka. Duk yana daga cikin makircin wayannan mutane wajen. Wai cewa ake wai alqur'ani, ita ayar alqur'ani wai dalalar ta amma ce, shi kuma hadisi dalalar sa kansa ce. Saboda haka alqur'ani yana iya hana
Wanda Allah yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wai wannan ayar ai dilalar ta amma ce. Saboda haka in aka samu hadisin da ya ce haka, to kai a jefar da wannan ayar. Kuma suna yi hakan ma suke. Domin yanzu ko da ɓangaren in ka koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce kutiba ya wajabta alaikum akan ku idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiya, dan ɗayan ku ya zo mutuwa kuma ya bar dukiya mai yawa akwai wasiya, kuma lil walidayni wal aqrabina. Sai aka ce a hadisi ya zo an ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata li warithin. Shikenan
kuma sai aka yadda,
sai a ce ai ta to wannan duk makircin wayannan mutanen ne, kuma don kawai su raba ka da littafin Allah, kuma sun yi nasara. Kuma akwai na cikin gida ba wannan in ba yin gida na cikin gida su ma burin su raba ka da littafin Allah.
Akwai su.
Shi ne da ke ya riga ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wani dabbatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
في كل أمة شهيدا.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Na gode arama. Allah ce wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ba wata dabba mai tafiya a bayan ƙasa ko wani tsuntsu mai firewa ya fira face su ma al'ummu ne kamar ku. Sai Allah ce ma farradna fil kitabi min shay. Ba mu yi sakaci ba na wani abu a cikin littafin nan. To summa ila rabbihim yuhsharuna, sannan zuwa ga Ubangiji za a tattaro su. Allah ya ƙara cewa wani ba su fi kulli ummatin shahidan, a ranar da za mu tayar da cikin kowace al'umma mai shaida alaihim akan su min anfusihim daga cikin su, wa jina bika ko mu zo da kai shahidan kana mai shaida ala haula'i akan waɗannan al'umma ta ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce wa nazzalna alayka, kuma gashi lalle mu muka saukar maka da littafi alkitaba tibyanan mai bayani da kulli shay'in ga dukkan komai. Wannan tibyan shine bayani wa duk abin da yake buƙatar bayani. Duk abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala bai yi bayanin sa ba to ba buƙatar bayani. To shi ya san haka. Saboda haka idan ya zo ba zai taɓa ce maka ina rakoyin sallah ba. To ai shi ba cikin ka. Ba zai ce maka ya ake aikin hajji ba kamar yadda yan waje za su ba. A'a, sai ya kalle ka sai ya ce maka to lokutan sallan nan kam ba la'asar. Sai a ce ba lokacin sallar la'asar. Can sai a ce maka to ai sallolin ma guda biyu ne kawai. Kawai da Allah ya ce min qabl salatil fajr sai kuma wa min ba'di salatil isha. Can sai ya ce maka kai ba ma fa lokaci a cikin salatul liduluki shamsin nan in kun fara kawai
ila gasakin layli sai dare yayi.
Haka ne ba. Can sai ya gama da kai sai ya fara ce maka to ai ba baraka. Can sai ya ce kawai in kana buƙata ne ka zo ka tashi.
Farfadiya.
Haka zai shigo maka. Kuma akwai yanayi. Akwai yanayi duk wani dokar da Allah ya sa sai ya shiga. Yanzu in ka koma misali cikin suratul Baqara da Allah yake magana ta gaba ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Idan ya zo arba'ata ashhurin wa ashara sai ya ce maka arba'ata ashhurin wata 4 wa asharan da kwana 10. Idan ka ce haka sai ce a to baka je suratul, baka ji labari, baka je suratul Kahfi ba ne? Labisu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wa zadu thalatha mi'atin shekara 300 wa zadu tisa. Da aka ce tisa shekara ne ko kwanaki? Sai ka ce shekara ta shi ne wa asharan din ma yi.
Kai dama kai kana wato kai ɗan kyalkyalen iya zance ne. To nan ma sai ya shigo. Kuma duk kissa aka ba sai ya shigo. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala mana labarin kissar misalin da Annabi Musa a suratul Qasas da aka ce ala ta jura ni samaniya hijaj, sai a ce maka to ai hijaj ɗin nan aikin haji kenan. Aikin hajjin nan kuma ai Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumatun, kuma ai min arba'atun kenan wata huɗu ne, kenan wata huɗu zai yi sau takwas, wata huɗu sau takwas zai baka shekara 2 da kwana da wata nawa? A kowace shekara akwai wata huɗu guda uku. Kaga in ka samu shekara 2 za ka samu wata huɗu guda nawa? Guda shida ko? Sai ya wasu wata huɗu a gaba, guda biyu a gaba, shi kenan buƙata ta biya. To haka zai shigo maka ta ko'ina. Ya za ka yi maganin haka? Ya za ka yi maganin haka?
Makaranta.
Bayan karatu da bincike, ka lazimci wa'annan malamai. Idan na ce ka lazimci malamai, ba ina nufin garin halarta wajen tafsiri ba. Domin a wajen tafsiri iya abun da karatu ya zo kansa iya shi ake yi, ba za ka sake karatun ka tafi wani waje daban ba. Malami na garin ku ba ka iya zuwa, musamman ma yanzu da ke ga da'awar Qur'ani, alhamdulillah, sai gaba za ka je ma wajen karatu ba sai dai gaba da da'awar Qur'ani ka gani kawai. Ma'ana duk wata matsala da zaka fuskanta, duk wani ƙalubale da zaka gani da rudani da zaka shiga a da'awarka ko a karatunka, mutanen da sun shiga wanda ya fi shi kuma suka iya tabbatuwa da imanin su suka zo war haka. Ashe idan zaka zauna da su ka lazimce su, zaka samu bayanai, zaka samu hanyar da zaka tsira kai ma wannan mutum ba zai iya raba ka da imaninka.
Gaskiya ne.
Kuma ka dawo karatu, kada ka dogara da kaset, ka dawo karatu. Idan ka ji ka zo gaban ka tambaya ya aka yi. Sun taka matakai da yawa wallahi, sun kuzo ta wajajen da baka tunani, sun shiga duk wani tunanin da zaka shiga sun shige shi. Idan ka zauna ka ji yadda aka yi suka fito suka zo war haka har suka tsare imaninsu, abun a jinjina musu.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi Allah ya shi. Rabbana alayka tawakkalna ilayka anabna ilayka al-masir. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya saka.